Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kansa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zama best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu da mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka gari ya waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Abdul Fata, barkamu da dawowa.
To madalla masu kallon, barkamu da dawowa, inda yanzu kan muna tare da bakon namu kamar yadda muka faro shirin namu ta jiya, wato Bashir Sharfaɗi, wanda yake mazaunin jihar Kano ne kuma masani akan wato yanar gizo da kuma shafukan yanar wato yanar gizo din da kuma shafukan yanar sada zumunta. Malam Bashir, barka da shigowa cikin shirin Afirka gari ya waye.
Barka da shigowa.
To alhamdulillah. To a yau masu kallon mu za mu dubi shafukan nan na yanar gizo, musamman ma za mu fara da ita manhajan Google, wanda ta Google din ne dai ake samo wato dukkanin wasu bayanai. Ta hanyar Google ne za a shiga domin neman wasu shafuka da dai makamantansu, inda za mu tambaye bakon namu shi Malam Bashir, shi wannan Google da muke ta ji da muke kuma gani kuma muke ta amfani da shi ba dare ba rana, menene ma makasudin samar da shi kuma yaya yake?
To, shi shafi na Google shafi ne na da a Hausance ana cewa da shi matambayi baya ɓata.
Na'am.
Wato shafi ne da yake ba mutum dama ya tambayi duk abin da yake so kuma shafin ya bashi ansa.
Na'am.
Ba shafin ne yake tattara amsoshin a ajiye ba, a'a. Abin da shafin yake kamar wani central area ne, centralizing ya tattara.
Na'am.
Idan yanzu misali kai sai kai bayani akan wani abu, Ita ma ta yi bayani, wancan yayi. To shi Google duka yana tattara. Idan ni kuma na zo ina neman bayani wanda ya shafi naka ne, sai ya kawo min naka. In wanda ya shafi nata ne, sai ya kawo min. So mutane da dama suna rubutu a shafukan intanet, suna yin fashin baƙi akan bayanai, suna yin nazari, ana wallafa sakamakon bincike kala-kala a intanet, wani yana wallafa labari, abubuwa kala-kala. So idan ka zo kana neman wannan abin, shi Google zai haɗa ka da mai wannan abu. Shi sa da abin da ka tambaye shi, ya za ka yi kaza, za ka yi menene kaza, ina ne kaza, wace hanya za ka bi ka je kaza, nawa ne farashin kaza yanzu, to sai ya nemo maka wa'inda suke wannan abin daidai shi.
Harkan kasuwanci.
To kamfanin Google kusan shine shafin intanet da ya fi kowanne yawan masu ziyarta a duniya, saboda ko ina tana ake shiga. Duk shafin da za ka je ma ya riga ya ƙarfin da ta kanshi ake bi.
Na'am, to Malam Bashir, dan minti kaɗan, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Ina ganin akwai wata na'ura da za mu iya ɗauka. Faiza, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Masu kallon mu, shirin Afirka Gari ya Waye da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muka samu an alamta mana wata na'ura, inda yanzu kan za ku ɗan gafarce mu, ku ɗan dakace mu kaɗan. Yanzu kan bari mu je mu
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin
To madalla masu kallon mu, barkamu da cikin shirin Afirka Gari ya Waye wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To barkamu da dawowa. Malam Sharfaɗi, kafin mu tafi kana yi mana wato bayani akan ita wannan manhaja ta wato matambayi baya bata na shafin Google kamar yadda ka ambata.
Eh, Abdulfatah, shafin na Google kamar yadda na ce yana ba mutum dama ya tambayi da abin da yake so, shi kuma ya haɗa shi da wannan bayanan. An samar da shafin ne domin sauƙaƙa wa mutane damar samun bayanai. Idan kana da tambaya, maimakon sai ka tafi ka samu wani dogon lokaci ƙoƙari, tunda akwai kullum ilimi daɗa ƙaruwa yake a duniya, To sai shi Google ya sada ka da abin da masana suka riga suka ba da amsa a kai. Ko me ka tambaye shi, shi kuma zai ƙoƙari ya lalubo maka amsa. Zai wahala Yawwa, zai wahala ka tuntuɓi Google akan wani abu kaga babu wani abu game da shi.
Ya sada ka da abin nan da kake
Sannan amsoshin masu inganci ne?
A'a, shi amsa yake baka, kai kuma sai ka tsaya. Akwai hanyoyin da ake bi wajen tantance abu kaza mai inganci ne. Misali yanzu idan ina neman labari a Google, inda suka ce ina neman labarin Abdul Fatah, duk waɗanda suka yi labarai game da Abdul Fatah duka zai nuna musu, ko mutane nawa ne. Amma akwai hanyoyin da ake bin ina so ka samu wani labari ne sahihai wanda aka bincika, aka tantance su, aka tabbatar da ingancin su daban. Idan ana mallakar Google ɗin nan ba tare da sai an samu ko buƙatar wani abu, wanda ko kake buƙata shine waya da take shiga intanet. Ba kuɗi ake biya ba. Misali, abin da nake so in yi magana kenan. Kyauta za ka iya amfani da Google abin da kake so ka tambaya. Akwai wasu abubuwan da ake iya yi a Google na musamman waɗanda su kuma suna buƙatar sai ka biya wani abun domin ka samu access, ka samu damar aiwatarwa. Wani asusu na ko kai rajista da Google, kana iya rajista ne ta hanyar amfani da lambar ka ta waya wanda za su tura maka da code domin su tabbatar da cewa kai ne, saboda ko da wata ka manta password ɗinka, in kana so ka canja za ka yi amfani da shi. To idan ka buɗe account ɗin nan na Google, kai rajista da su, akwai damammaki da kake iya samu, ba wai iya abin da ya shafi tambayar menene kaza ba. A'a, suna da abubuwa da yawa. Alal misali, idan ka mallaki wannan, ko da baka rijista ba za ka iya shiga ka je ka tambayi Google abu. Amma idan ka rijista, akwai wasu ƙarin damammaki da kake samu, kamar abin da ya shafi amfani da Gmail, adireshin email kenan, electronic mail, rumbu ko kuma ce wajen ajiye sako da kuma karɓa da kuma aikawa da sako. Idan kana da Google account, ka mallaki asusu na wannan email din kyauta ba tare da biyan ko sisi ba. Sannan kana da damar shiga rumbun da ake ajiye manhajoji domin saukewa akan wayarka, kamar Play Store, wanda in baka da shi ba za ka iya shiga ba. Idan ka mallake shi, duka Android wayoyi da muke amfani da su suna amfani ne da wanda Play Store. A nan ne za ka ɗauko in kana so ka ɗauki WhatsApp ko wata manhaja da kake so, nan za ka je ka ɗauko. To ba za ta yi ba sai kana da rajista da Google. Sannan haka bayan shi akwai dandalin bidiyo na gani, wato YouTube, inda ake ganin hoto mai motsi. Shi ma YouTube in kana za ka iya kallon sa haka ba tare da kai rajista ba. Amma rajistar shi, kamar mutum ya ce maka yana so zai buɗe channel zai waye, ba wani abu yake buƙata ba. Wannan rajista dai ta Google din ita ce, in dai kana da ita, the same shine email ɗinka ne za ka saka, saboda duk kamfani guda ne. Kana dannawa shikenan ya shiga, ba wani abu ne kake buƙata.
Shi wannan YouTube channel din babu wani kuɗi kai da kake buƙata?
Ba abin da kake buƙata, kai wannan account ɗin naka dai na Google da kake da shi shine kake da shi. Da ka je kai sign up da shi, kai ka shiga da shi, ka saka password ɗinka, shikenan. Babu wahala ka mai da shi in so kake zama channel ko ka dinga upload da zaka yi, ba wani abu ne kake buƙata daban ba. Akwai da suna da chatting ma, kamar irin mu ce kamar Facebook haka, suna da shi Google Plus, daga baya suka daina amfani da shi. Sannan kana da dama ka mallaki ɗan ƙaramin shafin intanet da ake cewa blog, kamar Blogger. In ka tashi zaka iya shiga blogspot.com, na kamfanin Google ne. In kana da rijista da su, zaka dan buɗe shafin ka, misali abdulfatah.blogspot.com, zaka dan dinga saka labaranka da abubuwa haka kyauta shi ma, albarkacin wancan rijistar da kai da su Bayan wannan akwai abin da suke da shi na Google Translator, wanda shi ma zaka yi amfani da shi, kana iya ganin ka fassara duka maganganu daga yare kaza zuwa yare kaza.
tun farko.
Amma su kake karanta ma duka, in kana da shi ba wani abu kake buƙata ba, kawai wannan dai account da ka buɗe na Google zaka yi da shi. Akwai amfani da Google Map. Ya san wanda yake Abuja ya san Sai an ce komai ba.
Sun saba da shi.
To shi ma Google Map abin da yake buƙata kawai register ka da email ɗinka. Wannan email ɗin da ka buɗe kai sign up da shi. Bayan wannan akwai abin da ake cewa Google Alert. Shi Google Alert abu ne da zai baka dama. Misali ne yanzu idan ina aikin jarida, sai nake so idan wani abu ya fito sabo na harkar ci gaba aikin jarida, ko wani wallafe wallafe aka yi na cewa ga wani ci gaba da aka samu yanzu na zamani, ko sabbin ka'idoji sun fito, ina so a riƙa sanarwa, to zan je inda ake ce Google Alert, a wanda mutane za su iya samun shi a www.alert.google.com. Sai in saka cewa journalism, in samu da keyword na related da abin da nake da sha'awa. In haka kasuwanci ce sai in saka, idan haka abin da ya shafi information technology ne sai in saka. Wannan abin zai taimaka duk sanda wani ya wallafa wani abu za su min mail cewa ga wani kisa.
sabon abu,
Da wannan ne in malamin jami'a ba ne yana amfani da irin wannan fasahar, za ka ji in yana maka analysis zai ce maka ai ajijiyar nan ma jami'a kaza ta fidda sabon bincike daga ƙasa kaza, saboda yana samun access din ta hanyar wannan, ko da bai san su ba. Daga Turai wani zai fidda abu, Da yake da related da abin da ya sa Google ya bashi, sai ga abin ya fito da wani sabon ci gaba ya zo. Kaga mutum ilimin shi zai karuwa cikin sauƙi.
Ƙwarai da gaske.
Bayan wannan akwai browser ta Google Chrome da muke amfani da ita, ta mallakin Google ce. Ita ma ba wani abu take buƙata ba, in kana da wannan account din shikenan ka yi rijistar ta. Bayan wannan akwai rumbun da ake ajiye bayanai wanda yake na hoto ko na sauti kake so ko kuma na bidiyo, wato Google Drive. Kamar space ne shi, daidai yake da memory card da kake da shi akan wayarka, amma shi wannan online ne. In yanzu kana using Google Drive, da ka saka hotonka a ciki ko wata wayar ka canza, kana sawa zaka ga hoton da ka saka ko document ɗinka ko credentials ɗinka duk a ciki zaka iya ganin shi.
hoton da ka ajiye a wancan.
Ma wani abu yake buƙata ba sai illa rijista da wannan asusun. In kaga za su baka gig 15 gig kyauta, sai in ka cinye shi ne ya cika, sannan za ka iya biyan su kuɗi, su kuma su ƙara maka space sama da haka. Sannan amfanin shi yanzu idan za ka yi tura mutum sako ta cikin Drive, kamar wani in za a tura wani document ko wani file, in ka ɗora shi akan Drive da ba zai tura irin ta WhatsApp ko abin nan ba, Yawa, za ka iya masa sharing link ta nan ya sauke.
saboda nauyinsa.
Bayan wannan akwai abin da ake ce Google Reverse ko kuma Google Image Search. Yana cikin abubuwa mai muhimmanci musamman ga 'yan jarida. Shi fage ne da yake baka dama ka binciki hoto, kamar yadda kake zuwa an ka rubuta cewa labarin shugaba Muhammadu Buhari ya kama duk labarin da aka yi na Buhari. Yanzu sai ka ɗauko hoto, misali ka ɗauko hoton Abdul Fatah, ban san waye shi ba. Idan na saka wannan hoton a ɓangaren shi Google Reverse, to zai nemo min, in dai an yi uploading wannan hoton a intanet, zai nemo min cewa wannan hoton waje kaza ne, wane ne, lokaci kaza. Yanzu idan ka ɗauko to sai dai in Google bai san mutumin ba, na ba ya wallafa wallafa da yawa akan shi a kai ba. Da wannan ne ake ganewa idan aka wallafa labari cewa ga abu kaza ya faru, ga hoto kaza, idan ka je ka saka zai gaya maka cewa za ka gano asalin ma ya fara ɗauka hoton a intanet, yaushe hoton ya zo, wane ne kuma suka yi amfani da shi bayan fara sanya shi da aka yi. Misali yayin da ake ta kaka siyasa na tahowa yanzu nan, za ka ɗauko hoton wani da wani, an ce ai yanzu nan suka yi ganawa waje kaza. In kana so gano wannan ganawa ta jiya ce ko yaushe, kana iya using wannan ɓangaren. In ka saka zai nemo maka asalin hoton cewa a wannan hoton fa gashi tun shekara kaza da kaza an yi wallafa shi, ba na yanzu ba ne ba. Shi ma ana iya amfani da shi idan aka shiga image.google.com, ko kuma mutum ma a wayar shi sauƙi, akwai application search by image da yake wannan aikin. Bayan wannan akwai abubuwan da shi Google ɗin kamar yadda ake amfani da shi. Misali idan muka tafi abin da ya shafi bincike, salon tambayar da ake yi. Misali idan ina so in tambayi Google menene abu kaza, kawai mun saba tambaya ake a rubuta what is kaza ko kaza. So akwai yadda Google ɗin suka tsara yadda zaka tambaya ka samu bayanai mai muhimmanci, ka samu ko bayanai sahihai. Bari mu ba da misali, kana iya zuwa cafe, ga ɗalibai za su fahimci wannan, za su fahimta wannan magana. Idan ka je cafe kana iya samun wani shi kwamfuta ya karanta, ko kuma a ba ma karanta ya bana da nacin ta ne har ya samu gogewa. Kai kuma kana wani course daban da ba shi da alaka da abin da ya, amma za ka je ka kai mai assignment kuma zai yi maka ci. To ya abin yake?
To.
To akwai abin da Google suka yi da shi. Yanzu misali idan ina son in bincike cewa Kano, me yake a Kano ko wani abu haka. So ko sai na rubuta mata me yake faruwa a Kano. Abin da za ta kawo shi ne duk inda intanet aka rubuta me yake faruwa a Kano, ko a ina ne, za ta ba gwamnati da ma'ana, kawai za ta kawo menene. So in ta kawo min shine sai ga result ta ce maka miliyan da kaza da kaza da kaza. A sama zai sama cewa search ɗin abin da ka tambaya ga sakamakon nan guda miliyan kaza da wani abu. Ya za ka bi su?
Ta lallai da yawa.
Ba za su bi ba. So abin da ake shine za ka yi amfani da alamar quotation, wannan alamomin guda biyu na sama, ɗugu-ɗugu na alamar maganar wani. Sannan sai ka rubuta tambayar ka. In ka rubuta tambayar ka sai ka ƙara rufewa da shi. Sai in kai danna Google ya tafi, za ga adadin da zai baka bai kai wancan yawa ba. So da zai zaƙo ma ne, zai zaƙulo ma ne fitan ma da wayanda suke da ma'ana Yawa, saɓanin cewa an kai mai wani tambaya zai komai shi ne wani da wannan kalmomin kawai zai ɗauko ya haɗa ma.
daga cikin wancan miliyan.
Sai idan kai amfani da wannan zai baka tsantsar menene abin da Kake buƙata.
kake buƙata.
Haka idan kana neman ma'anar kalma ko wani abu, abin da zaka yi shine in ka fara rubuta define, sai ka saka colon. Idan ka sa colon sai ka rubuta kalma ko abin da kake neman bayani. So shi ma kana sawa kai tsaye ma'anar za ta zo, ba sai ya buɗe muku wasu shafukan ka tafi dogon sun zai kama cikin sauƙi.
kai tsaye zai Kai ka inda kake buƙata.
Yauwa, zai kawo ma wannan. Haka idan kana neman abin da ya shafi kalma guda biyu, misali ina neman abin da ya shafi duniya da lahira, ko ina neman labarin da ya shafi Buhari Osinbajo, So idan na saka Buhari da Osinbajo, watakila ya kawo min abubuwan su ko masu wallafe wallafe, kana neman hotonsu da suke guda biyu. Amma idan na amfani da cewa Buhari, sai na saka hyphen, na saka Osinbajo, to duk amsar da zai bani sai inda aka yi labarin su biyu. Hakan a ɓangaren hoto ne, duk inda zan gani zan ga hoton su ne
Su biyu.
Tare.
Su guda biyu, yauwa. Haka idan akwai wani shafi da nake amfani da shi a intanet, sai nake so in samu wani shafi mai kamanceceniya da shi, ko shafin da yake aiki irin wannan aikin nashi, maybe wannan bana jin daɗin sa ko da maka mace haka, kana saka related, sai kai colon, sai ka rubuta shafin, to zai kawo maka shafuka da suke aiki irin na wannan shafin kala kala. So akwai irin waɗannan dabarun da dama. Duk abin da zaka tambaya a Google, suna da salon yadda suke so ka tambaye su, wanda in kai zaka fi samun biyan buƙata cikin sauƙi, saɓanin sai ka tambaya, ka ƙara shiga nan, ka ƙara shiga nan, zaka samu amsa. Akwai kuma bincike da ake yi na shekara. Misali, ina so in yi nazari kan abin da ya shafi zaɓen shekarar 2019. So shi ma sai ya ƙara shekara a gaba abin da zaka tambaya. So ita amsar da zai baka zai zama wannan ne. Haka idan littafi kake nema, misali ebook kake nema, littafai na da suke na, ban san ya zan iya, na rasa yadda zan kira su, ba littafai da ake taɓa ba, wanda suke soft copy. Kana neman wani littafi, shi ma suna da books.google.com. Idan ka shiga, duk littafin da kai searching, inda akwai shi a Google, nan za ka shi kai tsaye, za ka sauke shi akan wayarka ko kuma akan kwamfuta ɗinka.
Na'am.
Akwai kuma shi abin da ya shafi bayan Google Reverse, akwai abin da suke da shi da na shortening. Idan link, wato a Hausa ana ce mai maɓallin liƙau, ban sani fassara ko ta karɓu ko bata karɓu ba. Shi wannan link shine hanya da ake shiga ko ta ina intanet. So akwai inda ake rage shi, ka rage girman sa, maimakon a gan shi ka tamfatso mutum, ka tura mutum abu da yawa. To da suna da goo.gl, amma yanzu ba sa supporting ɗin shi. So kusan waɗannan abubuwan wasu ne daga cikin abubuwan da Google yake. Yanzu abubuwan sun ci gaba, har yanzu har academy ne da Google, kana iya zuwa ka je kai karatun darussa da yawa a ciki kyauta. Suna da journalist research center da suke wanda domin 'yan jarida, in kana aikin ka, duk wani abu da kake buƙata suna da shi a nan suka sauka ma. Yadda ka san kwamfutar ka ce ajiye, sun yi samar da abubuwa na fact checking, na bin kwakwafin labari, na waye, duk sun samar da abubuwa. Wajen rubutu sun yi maka, wajen tattara data sheet, infogram, in kana so ka isar da wani sako cikin hoto sun yi. Ga ma Google Meet wanda yake kamar Zoom. Duk da zai yanzu ana to kullum su ma ana da ƙara abubuwa akan shi da in kina da shi. Na san Google Meet, wasu kowa zai gane wanda ya san yadda yake amfani da Zoom. To su ma Google suna da nasu, suna da hatta ka saka abu ma yamma da shi cikin murya. Yanzu idan na zo na rubuta musu rubutu, a karanta min da muryar mace nake so, ko da muryar tsoho, ko da muryar yaro, duk Google yanzu suna da shi. Kullum shafin yana ƙara haɓaka, yana ƙara samun ci gaba, kuma ya zama abokin rayuwa. Kowa duk wanda yake neman bayani, nan ne gaskiya babbar ƙofa da ake samun bayanai a kan shi.
Na'am.
Wato shi Google faɗi ne da shi da zurfi.
Lalle ƙwarai da gaske.
Yana da faɗi ƙwarai da gaske, suna yin tunani sosai wajen ƙara yin abin da ya shafi abin da mutane suke so.
Kaga wa'innan abubuwan da ka faɗa ba kowa ba ne ya sani.
Eh, ba kowa ba ne So kin ga kenan idan kana da account da su, baka amfani da su fa wa'innan abubuwan, kana ɗan cin moriyar kaɗan ne daga cikin damar da suka baka,
Wanda ni kaina abubuwa da yawa ban san su ba sai a yau. Na'am.
Na'am.
wanda kuma kana da damar da zaka iya cin moriyarsa amma baka ci.
To wannan haka yake, Malam Bashir, gashi ka kwararo mana bayanai, ga kuma lokaci yayi halinsa.
Masha Allahu. Lokaci ya harare mu.
Amma masu kallon mu za su so su ji misali a shafukan yanar shafukan sadarwa da wani suna kake amfani da shi, wa Allah ko za su iya bibiyan ka.
Eh to, ko akan wayar shi ko akan kwamfutar shi, kana iya rubuta www.sharfaditech.com. In ka shiga za ka ga duk abubuwan da muke daga ma daga na koyar da yadda ake amfani da kafafen sada zumunta, koyar da kwamfuta, ko wasu ayyuka na musamman da muke yi, duka za ka gani a ciki. A shafukan sauran shafuka kuma, tun daga TikTok, Twitter, a YouTube, za ku iya samu a Sharfaɗi Tech ko kuma Bashir Sharfaɗi. Ina amfani da Bashir da double E, amma a Facebook ina amfani da Bashir. Kan ka searching ma Bashir Sharfaɗi za ka gani, in ne searching za ka ga account ɗina insha Allah.
Na'am, to masha Allah, muna godiya Fa'iza gare ki.
To muna godiya sosai da wannan tarin bayani mai tarin ilimi.
Lallai kam.
To masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin har zuwa yanzu, da fatan kun ilmantu kun kuma faɗakartu da abubuwa daban-daban, kuma da fatan za a yi amfani da su.
Ƙwarai da gaske.
A daidai nan nake cewa ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 7 idan Allah ya kai mu don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye.
Ta wannan haka yake, a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan TV Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, sunana Abdul Fatah Sanda ya jagoranci shirin, sai kuma
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Sai bakon namu wato Bashir Sharfaɗi, wani masani ne akan yanar gizo da kuma shafin sada zumunta. Da haka kuma muke muku fatan mu tara da ku a gobe idan Allah ya kai mu, ta da fatan za wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.